Take magana, rediyon Muhasa. Saba kama Muhasa TV, e ƙwarai tana nan ita ma.
To, al'ada guda ɗaya a ƙasar Hausa da aka daina yin ta, kuma inda za a dawo da ita za ta tallafa musamman ga angwaye sababbin aure, shine al'adar zaman ajo. Zaman ajo a ƙasar Hausa ana yin sa ne lokacin da aka gama ɗaura aure da yamma, ranar da za a kai amarya, sai a samu wani wuri mai faɗi a unguwa, a share shi, a jera kujeru, a shimfiɗa tabarmi. Iyalai ko kuma dangin ango da amarya su zo, maroƙi yana "He, dangin amarya sun ba da kaza a sa aljihun ango, dangin ango sun ba da kaza a sa aljihun ango." To, wannan kuɗi da ake tarawa a sa aljihun ango ba ƙaramin ƙarfafa ango suke ba, saboda ya gama jigata, ya kashe kuɗi, ya yi biki, kuma zai fara tafiyar da hidimar gida, saboda yanzu ya kawo wata bil'adama a ƙarƙashinsa, shine zai kula da komai nata na ci da sha da sutura da tarbiyya da ilimi. Da haka an ƙara masa nauyi. Amma da aka zo aka daina wannan al'ada, a gaskiya tana shafar a kuɗin shiga na angwaye a wannan zamani. Yawa yawan matasa ma da ba su kai shekara 50 ba a wannan zamani ba su ma san wannan al'ada ba. Da haka inda za a farfaɗo da ita za ta taimaka sosai.
Al'ada ɗaya da nake ganin mai kyau ce ta Hausawa wadda a yanzu muka yi watsi da ita, ita ce al'adar ɗaura zani ga mu mata, wanda a yanzu da yawan mu 'yan matasa mata ba mu iya ɗaura zani ba, kuma al'ada ce mai kyau.
Al'adar Hausa guda ɗaya wacce muke ganin tana neman ɓacewa, ko kuma mu ce ma ta ɓace, wala Allah in aka yi duba na tsanaki za a iya dawo da ita, kamar saka tufafi. Yanayin kayayyakin mu yanzu gaba ɗaya mun ɗauko al'ada ta wasu ƙasashen muna ɗaukowa muna saka matsatsin kaya, musamman irin jeans da t-shirt da ake sakawa maimakon yadi da shadda da hula da muke sakawa a yanzu. Ina ganin in muka dawo da wannan zai taimaka wurin ƙara ɗabbaƙa al'adarmu.
Al'ada guda ɗaya da ya kamata yanzu a ce an dawo da ita wadda gaba ɗaya ta ɓace, ita ce al'adar tatsuniya. Yanzu gaskiya mu a da muna yara mukan je gidan irin amare haka ko kuma musamman kakanninmu haka, akan zauna a yi tatsuniya. Amma ba kakannin ba, iyayenmu sukan yi mana tatsuniya da daddare. Amma wallahi yanzu yaran yanzu kwata-kwata zan ce iyayensu ma, wallahi in kika tambayi yaro dai daga shekara 10 zuwa ƙasa, wani bai san tatsuniya ba. Sannan kuma kwata-kwata ba yi aiki ba. Sannan a tatsuniyar nan akwai darussa da yawa da take koyarwa da yara, musamman zamantakewa, yanayin da ake kula da gida, kula da yara. Shi yasa za ku ga yara sukan yi irin a tatsuniya za a ce ai musamman Gizo da Ƙoƙi, a ce ai Gizo yayi kaza, idan aka yi wani abu mara daɗi a ce ai ga sakamakon shi. To gaskiya da za a farfaɗo da al'adar tatsuniya, da gaskiya an inganta abubuwa musamman a cikin harshen Hausa kuma musamman a cikin al'adar Hausa.
Al'adar Bahaushe da ta ɓace yanzu ba a yin ta, musamman zumunci. Za ki ga lokacin da ana zumunci, ana ƙara danƙon zumunci, musamman maƙoci da maƙoci. Akwai wata al'ada da ake a baya ta in magariba ta yi, in an yi sallar isha, kowane magidanci yakan fito da abinci ya ajiye a ƙwar gidansa. Jama'a da abokai da ƴan uwa da abokan arziki suna zuwa a ci, a yi hira, sai dare ya ɗan raba sai kuma a tafi gida. Wannan al'adar ta kauce kuma zumunci babu shi, danƙon soyayya tsakanin wane da wane ko juna tsakanin juna da juna babu ita.
Al'adar da nake ganin cewa mai muhimmanci ce a rayuwar Hausawa ita ce ta tatsuniya. Yanzu yara ba a zaunar da su ana musu tatsuniya, su san tarihi da sauran wasu abubuwa, musamman abin da ya shafi ita al'ada.
Girma na ce miyar sanama Muhasa TV